Mun ji naku kuma za ku saurari namu. Na rantse da Allah, da yaran da kai magana da shi za mu maka. Yawa, dan maganin karan bana birin bana. Yawa, maganin karan bana zoman bana ko? Yawa, kuma ba a gaya wa dan yau yau. Tawagan yan ashariya ba a gaya wa dan yau yau. Shine a Bauchi aka haife mu, a Bauchi muka tashi, babu wanda ba mu san shi ba. Yawa, saboda haka idan ka zo ka ci karanka ba babbaka, ka ajiye ilimi a gefe. Yawa, sai mu auna maka da irin awun da ka yi. Yawa, da irin molin da ka auna da shi za mu auna maka. Amma idan babin karatu ake, to a zauna a yi karatu. Yawa, shine ka san su abin da ba su gane ba shine mu fa yadda malaman mu suka koya mana karatu kaka ga muke yi, to haka ma idan ka taba mu shi ma muka kaga wannan karatun da muke ibada ne, ibada ne a wajen mu. Wannan karatun da kuke ganin muke ibada ne. Shi yasa ko ka zo ko kar ka zo, ko ka zauna ko kar ka zauna, ko ka saurara ko kar ka saurara, mu dai sauke nauyi muke za mu yi. To haka shi ma fada idan ka taba mu shi ma ibada ne a wajen mu. Shi ma fadan ibada ne. Yadda idan ka taba mu a karatu kake jin karatun yake fita, to haka in ka taba mu shi ma fadan shi ma ibada ne a wajen mu. Mu ajiye mu cancade ka. Yawa, shi ma wannan fadan ibada ne a wajen mu shi ma sosai ƙwarai da gaske. Yawa, to shine saboda haka tawagan yan ashariya na jihar Bauchi, mun ji saƙon ku a Tudun Salmanu, to sauran ku saurari namu. An ji naku ko? To sauran namu. Yawa, sauran namu insha Allahu ta'ala ku jira in Allah ya yarda. Yawa, alaysa subhu biqarib, ashe asubahi, ashe safiya bata zamo makusanciya ba. To fasal bihi khabira, ai kun san takun mu da ku, to ku jira. Yawa, ba wani dan yau da damu bashi ya kama malaman sunna yana cin mutuncin sa haka kawai, alhalin Allah ya ba mu baki, wallahi baka isa ba. Yawa, saboda haka abin da ka yanka ka shuka shi da ka girba. Yawa, ya rage naka ne kuma ka je ka ɗauki mataki akan mu, ma za mu ɗauka akan ka, dan ba wanda muke jin tsoron sa. Yawa, in muka je lahira Allah ya hukunci tsakaninmu shine. Yawa, Allah ya sa mu dace. To kaga wayannan shine jahilai ba sa ganewa. Me ya faru? Yace wa amaran nasa an yatawadda'u, sai manzo Allah ya umurni wa mutane su zo su yi alula. Mutanen fa suna da yawa. Yace fara'aitul ma'a, ya ce sai na ga ruwa yanbu'u min tahti asabihi, yana bulbula ta kasan me? Ta kasan yatsun manzon Allah. Wannan shine ake ce masa mu'jiza. Duk wani abu wanda za a iya samu jikin arne har a zo ana hira ya ce ai wannan mu ma akwai a cikin mu, to ba mu'jiza ba ne, ba mu'jiza ba ne. Ƙarya, ƙarya ba mu'jiza ba ne. Kun yi ƙarya kun ce an haifi manzon Allah da shayi. Kun yi ƙarya kun ce mene? Kun ce an haife shi da yankakken cibi. Ƙarya ne. Babu inda Allah ya faɗi wannan. Ƙarya ne, mun faɗa, ƙarya ne, ƙarya ne. Ba fatishan ba, duk abin da za ka yi ka je ka yi. Mun faɗa ƙarya ne. Kuma duk duniya ba wanda ya sai samu mu ce gaskiya ne. Yawa, yanzu aka sa bindiga a kanmu ba za mu ce gaskiya ba ne. Wannan shi ne gaskiyar magana. Saboda haka maganan cewa an haifi manzon Allah da tozali ƙarya ne. Ƙarya ne. ‘Yan dariƙa ku ji wannan. Maganan cewa an haifi manzon Allah da shayi ƙarya ne. Kuma ba wanda ya isa ya samu mu ce gaskiya ne. Ba gwamnati ba, kowace ce ta je ta duk abin da za ku yi ku je ku yi. Yawa, saboda haka wannan ba mujiza ba ne, ba mujiza ba ne. Mujiza shine abin da wani ba zai iya yi ba, kuma gashi ɗaya daga cikin su. Anas bin Malik ya ce a gabana ina kallo aka kawo ruwa wanda bai wuce kaman kofi uku ba a cikin ƙwaryan alola. Yace sai gashi manzo Allah ya sa hannu a ciki, yana sa hannu a ciki sai ga ruwa na bulbula a amene a tsakanin yatsunsa. Kai ka sa hannunka ya bulbula mana mu gani. Baka isa ba, baka isa ba, baka isa ba. To amma saboda ba su san mutuncin annabi ba, ba su san mutuncin annabi ba. Wallahi malam ina mamaki, wai yaya za a yi wanda ya ce kada ka ce an haifi manzon Allah da tozali saboda arna, saboda ƴaƴan tumaki ma ana aihuwansu da wannan. Wanda ya ce kada ka ce an haifi manzon Allah da shayinsa saboda ƴaƴan arna ma ana aihuwansu, ku fito ku yi zanga-zanga. Ga wanda ya ce in ka ga raƙumi annabi ne, amma ba ku masa zanga-zanga ba har yanzu. Kaga wannan tawagan ƴan ashariyan na Bauchi, Dukkaninsu Allah ya tsine musu albarka. Dan wallahi annabi bayi da wani, bayi da makiya nan ba ɗaya irin wayannan yaran. Kaf Najeriya babu makiyan annabi nan ba ɗaya wallahi irin wayannan yaran. Ko ka san wayannan yaran su suka yi tunzire, su suka yi tunzire aka kashe Usman Buda a Sokoto. Kuma yanzu dan rashin mutunci da rashin albarka da sun raina mutane, wai kaga ajiya wai sun fito wai suna yin raddi wai da maganan da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya faɗa, saboda ka san ya fa fesa tiya gas. Ai wallahi na gaya maka Malam Ahmad Tijjani Guruntum Allah ya masa albarka, Allah ya sa aljanna ya zamto makomarsa, Allah ya albarkaci iyalansa. Ka san tiya gas ɗin da yayi kuwa? Ai da ya fesa tiya gas kafin gari ya waye, na gaya maka duk wani ɗan bid'a gwangwamin hankalinsa ya tashi ya zauna tsaye, suka tashi suka zauna. Wai sai gashi a jiya, shekaran jiya fa yi karatu, amma a jiya kafin gari ya waye har sun shirya mene, har sun shirya muhadara. Shi yayi muhadara mai suna Tirayon, su kuma sun yi muhadara wai Guruntum Tirayon ka zaba ko annabi. Ina muhadarar ku a lokacin da bidiyo nawa ne na Alkarmawi ya bayyana? In ba ku sani ba ne, duk duniya ta yada wannan. Ƙarya ma kuke yi tawagan yan ashariya maƙiya annabi, ku ce ba ku san wannan bidiyon ba. Ya ji kirkiɗa tumbi, ya zauna magashiyan da babban tumbi, alama irin na mene, alama na ƴan wuta. Ya zauna ya ji kirkiɗe, cewa yake yi idan ka ga raƙumi annabi ka gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A daidai lokacin da shi fa raƙumi, shi raƙumi, misalan da annabi Muhammad yake bayarwa akan misalan raƙumi wallahi ba misalai ba ne masu kyau da dama. Inda Allah madaukakin sarki ya yabi raƙumi, ya yabe shi ne saboda aiki da yake yi na laftu da ake sa masa kaya akai. Yawa, saboda laftu na kaya da ake sa masa akai shine kawai. Amma idan fa raƙumi kansa a siffanta ka da raƙumi, malam, zagi ne ko zagi ne ko yabo ne? Ko magana ake kai da kai aka ce maka dubi wuyanka kamar raƙumi, zagi ne ko yabo ne? To amma shi fa zagi yayi ƙarara, zagi yayi ƙarara, amma mene? Amma ba su yi magana ba. Na zata ai tawagan yan ashariya jiya, idan ku masu kishin annabi ne, idan ku kun tabbata kuna so ku kare annabi ne, maƙaryata, fasikai, fajirai, la'anannu, inda a ce muku wallahi waɗannan mutanen kishin annabi ne a cikin zuciyarsu, da jiya ya kamata Alkarmawi ya karɓi jikinsa a hannunku. Amma har suka tashi ba wanda ya magana kan Alkarmawi, ko akwai wanda ya yi? Ba wanda ya magana kan Alkarmawi a cikinsu, akan Alkarmawi cewa bai ci mutuncin annabi ba. Kenan ashe daga nan al'ummar duniya da ta gane karatu ya kare. Asali ba akan annabi suke rigiman ba. Rigimar su da Malam Lawan, Malam Lawan ya sa Jawahirul Ma'ani yana tura musu asiri. Malam Lawan ya shiga musu hanci da kudindini, sun rasa yadda za su yi da shi. An yi tawaga, an je gida, an nemi alfarma akan wannan karatu ya batta, ya face yanzu ya fara. An yi ta ƙasa, an bi ta sama, an bi ta wa'yan uwansa wa'anda ake ganin za su iya masa magana ya ji ya ƙi ji. To shine bari su mai ne, bari su nemi sharri su lakana masa, irin yadda suka yi wa Dr. Idris Abdulaziz. Shine fa kaga wannan abin yake tashi. Amma wallahi wajahadu bihani wastaiqanata anfusuhum zulman wa uluwa. Wallahi su da kansu sun san abin da suke kai ƙarya ne, ƙarya ne, sun sani. Yawa, saboda haka tawagan yan ashariya, Allah ya la'ane ku, Allah ya la'ane ku. Wallahi ku makiyan annabi ne. Na dada imani da cewa kaf Bauchi, kaf Najeriya, babu inda manzon Allah yake da makiyan annabi nan ba ɗaya irin three idiot ɗin nan, wayannan tawagan yan ashariya. In ka ɗauko beran faira, ka ɗauko maloho, yawa, ka ɗauko dan sifil oba, yawa, ka ɗauko wani bugegge wanda madara bai gama isan, bai gama shigan shi jikinsa ba sosai, yana da wani mai matsatsan fuska. Shine kana kallon shi zaka ga kaman madara bai kama shi ba, irin wanda nonon uwa bata gama isarsa ba ɗin nan sosai, haka yake. Yawa, to kaga wayannan tawagan duk Najeriya annabi bai da makiya nan ba ɗaya irin su.
Wa illa ina maganan Alkarmawi yake? Ina aka kwana? In kuma in kun fito ne ku yi difa'i wa Annabi Muhammad, Alkarmawi ya kamata ku gwada ba sani ba sabo. Wallahi mu inda a cikin mu wani ya fito ya faɗi cewa Annabi raƙumi ne, wallahi ba za mu bi bayansa ba. Kowaye shi, ko mahaifinmu ne kuwa, wallahi ba za mu bi bayansa ba, kowaye shi. Ah, to ai kana gani tsakaninmu ma malamanmu ma idan suka yi ba daidai ba muna shiru ne? Ba shiru muke yi ba. Saboda haka ba za ka zo wallahi mu fifita ka akan Annabi ba, wallahi kai kaɗan. Yawa. To wayannan tawaga Allah ya la'ane ku. Shine. Yawa. Kun zo kun ci mutuncin malamin sunna, kuna ga kun ci amaho ko? To kowa za mu masa hisabi a cikin ku. Kowa za mu masa hisabi a cikin kowa zai girbi abin da ya aikata. A kowa zai girba malam, kowa a cikin ku sai ya girbi abin da ya aikata. Shine. Saboda haka wannan shi ake kira da suna mai na mu'jiza. Saboda haka ya ce fara'aitul ma'a yanbu'u min tahti asabihi, ya ce sai na ga ruwa yana bulbula daga ina? Daga tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hatta tawadda'u min indi akhirihim, sai da suka yi alola farkon su da ƙarshen su. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi, hadisi ne wanda yake ingantacce. Mun ji wannan? To wannan shi ake kira da suna mu'jiza. Wannan shine mu'jiza. Kai yanzu ka isa hannunka ya bulbulin ruwa? Ba zai yiwu ba. Wannan kenan. Allah ya samu dace. Hadisi na gaba ya ce akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala anba'ana Abdurrazzaq qala anba'ana Sufyan an al-A'mash an Ibrahim an Alqamata an Abdullah qala kunna ma'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam. Daga Alqama daga Abdullah ya ce na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Falam yajidu ma'an, ya ce sai muka zo manzon Allah bai samu ruwa ba. Fa utiya bi taurin, sai aka zo masa da wani ƙwarya wanda yake na alola amma na fata, shine at-taur. Fa adkhala yadahu, sai manzon Allah ya sanya hannunsa a cikin wannan ƙwaryan alola na fata. Falaqad ra'aytul ma'a, ya ce hakika na ga ruwa, yatafajjaru min baini asabihi, yana fita yana bubbuga daga tsakanin yatsun manzon Allah. Wa yaqulu, manzon Allah yana cewa sahabbansa, hayya ala tuhuri wal baraka, yana ce musu ku taho zuwa ga tsarki da albarka, min Allah azza wa jalla, daga Allah maɗaukaki. Qala al-a'mash, Amash ya ce fa haddathani Salimun bin Abi Ja'd, ya ce Salim bin Abi Ja'd ya bani labari. Kala ya ce qultu li Jabir, sai nace wa Jabir, kam kuntum yawma izin, ku nawa ne a lokacin kuka yi wannan alola? Bari ka ji mujiza. Jabir bin Abdullah an yi alolan a gabansa ya gani, sai aka tambaye shi ku nawa ne kuka yi alola a wannan rana da aka zo manzon Allah da mene? Da wannan fata akwai ruwan alola a ciki, ku nawa ne? Kala sai ya ce 1500, mu 1500 ne.
Allahu akbar.
Kaji yadda mujiza yake? Yan bid'a dillalan sharri, kun ji inda mujiza yake aiki. Ruwa ne a cikin ƙwaryan alola wanda bai wuce kofi 4 ba ko 3 ko 5. Manzo Allah ya sa hannunsa a ciki, ya kira mutane suka zo suka yi alola, mutum 1500 sai da suka yi alola akai. Wannan shi ake kiransa da suna mujiza. Ba ƙarya ba, ba sharri ba, ba ƙage ba. Yawa. To abin da muke faɗa shine a bar ilimi yayi aiki akan mene? Akan babin ilimi, ba jahilci ba. Kuma wani sako zuwa ga 'yan ɗariƙa ku gane shine, na rantse da ubangijin da ke busan numfashi, wallahi insha Allahu babu wanda ya isa ya sa mana a Najeriya ko a Afirka ya sa mana ka'ida wai ma'aunin auna addininmu shine wai ma'aunin da ɗariƙa take kallo a matsayin addini. Wallahi babu wanda ya isa ya sa mana wannan. Yawa. Muna raye dai, wallahi tallahi ba ku isa ba. Wallahi sai dai ku bari idan bayan ranmu in Allah ya so ya jarabci mutane da addinin su, wannan kuma wani abu ne na daban. Amma muna raye, wallahi ƙarya ne. Wannan lam yaqa wa lam yatawaqqa, bai faru ba kuma ba zai faru ba insha Allah. Bai faru ba, ba kuma zai faru ban Allah yadda. Yawa, saboda haka ƴan ɗariƙa ku kama kanku, ƴan ɗariƙa ku shiga taitayinku. Yawa, ƴan ɗariƙa ku shiga taitayinku, ku shiga taitayinku kawai, ku kama kanku kawai, ku je ku yi addininku, addininku daban, addininmu daban. Mun ji ba muna faɗan wannan magana. Addinin ƴan ɗariƙa daban, Addinin mu daban. Mu addinin mu Qur'ani da hadisi ake ɗauka. Annabin mu kuma mu ba raƙumi ba ne. In kaga raƙumi mu ba annabi mu ka gani ba. In kaga shehu ba annabi mu ka gani ba. Saboda Annabi Muhammad ya faɗa li anna shaytana la yatamassalu bi. Shaytan baya kama da ni. Yawa. Shaytan baya kama da ni. Shi kuma shehun ku shaytan ne. Shaytan ne. Yawa. Saboda haka mu annabin mu baya kama da wani shehu. Wallahi ba wani shehu a duniya da ya isa annabi ya kama da shi. Babu shi. Yawa. Annabi wallahi tallahi ba wani dabba a duniya da ta isa annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi ya kama da ita. Babu. Yawa. Maƙaryata kawai, maha'inta. Saboda haka addinin mu daban, annabin mu daban, addinin ku daban da mu. Mu addinin mu addinin musulunci ne, kuma a cikin Alkur'ani da hadisi ake ɗauka. Babban littafin mu shine mene? Alkitab, Alkur'ani mai girma. Hadisan Annabi Muhammad su ne muke kafa dalili da su. Ku kuma mene? Jawahirul Ma'ani shine jagorancin ku. Annabin mu shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga, wanda Allah ya ga masa Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah simahum fi wujuhihim min athar sujud tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud dhalika masaluhum fi at-taurat wa masaluhum fil injil kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra liyagiza bihim al-kuffar. Wannan shine annabinmu. Annabinmu shine wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila anqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa rasulan ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Wannan shine annabinmu. Yawa. Amma annabinmu bai taba kama da raƙumi ba. Annabi bai taba kama da raƙumi ba. Yawa. Annabi baya kama da raƙumi. Kuma in ka ga raƙumi wallahi ba shi ka gani ba. In ka ga raƙumi, raƙumi ka gani, amma ba annabi ka gani ba. To amma tawagan yan ashariya, wai dan Allah ina kuke lokacin da Alkarmawi yayi wannan magana? Me dalilin da yasa har yanzu a cikin ku bayan da ya rage wa Alkarmawi? Makiya annabi fasikai, makiya annabi fajirai, makiya manzon Allah, har ba ku da kunya wai ku bi da ku ce wai ku masoya manzon Allah ne? A cewa annabi raƙumi a cikin ku ba wanda ya ɗauki mataki, a zagi Allah. Alkarmawi fa ya ce Allah bai da tausayi, amma ba su iya ɗaukan mataki a kansa ba. Ya ce Allah baka da tausayi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce wai ka taimake mu cikin rashin tausayinka. Duk duniya ba wanda ya taba cewa Allah bai da tausayi sai shi jahili dan sifil oba shi ma. Saboda a 80s sun yi karatu tare da dakta namu Dr. Idris Abdulaziz. Baya gane karatun ma, baya ganewa, jahili ne, bai gane karatun. A ajin repeating aka yi ta masa, haka dakta ya faɗa, kuma bai fito ya musu ba. Dan sifil over ne. Ka san akwai yan cikon benci dama aji in kuna karatu a jami'a, akwai yan cikon benci. Yawa, yan cikon benci wanda sai ka goya su kana exam suna kallo, kana dan daga musu kafa suna kallon booklet naka kafin ya iya tsallakewa, sai ka goye shi. Zai zo ne ana jarabawa sauran kwana biyu zai ce to da Allah aka rama kalla, da Allah dan goya ni, zan zauna a bayan ka, zan yi ƙoƙari in samu kujera kusa da kai. Yawa, in ka dan yi ka rubuta ka rubuta ka dan yi haka da kayinka kana rubutu, shi kuma ya samu abin da ya yaga ya yaga. To irin su ne yan cikon benci, dan sifil over, dan sifil over a BUK. Bayi gane karatun ma dolo ne. Shine da fito zai ce wa annabi wai mene, wai raƙumi. Ah, mutumin da bayi gane karatu dole ya ce wa annabi raƙumi mana. Me dalili? Saboda dama bai san annabin ba, bai iya karantawa ba. Shine kuma ya zo saboda jahilci, wai zo wai ya raba Allah ya isa 70,000 70 ayi wa wane wa shek Lawan Triumph. Sai gashi Allah ya isan yadda ya raba ta haka ta dawo kansa, kuma Allah ya kama shi. Allah ya isan kayi ne. Wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Wallahi shine abin da Allah ya maka. Allah ya maka kamun da ya dace da kai. Allah ya isan ka, Allah ya tattara ta mai da ita kanka. To tawagan yan ashariya a yau Ba su yi raddi wa Alkarmawi ba a jiya. Ba su taɓa shi saboda ya taɓa Allah ba, saboda ba san Allah ba, kuma ba sa kishin Allah. Hasali ma suna kallon kansu su ma alloli ne. Saboda aqidan Tijjaniya kada ka iya zama Allah. Ba su kare annabi ba saboda dama a cikin su dukkanin su ba wanda bai zagi annabi ba a cikin su. To ka ɗauki beran faira ne da ya ce salatul fati tafi salatin annabi, aka masa nasiha ya ce fiu, dan zindiki ne. Beran faira arne ne. Yawa. Zindiki ne. To ko kuma ka ɗauko wanda ya ce wa annabi dan kankani ba a filla kansa ba. Eh? To fa shine fa, ko wanda ya je ya raina Allah a Ghana, ya ce ana ganin Allah haka kiri-kiri, ya ƙaryata alƙur'ani mai girma da ya ce ba a ganin Allah. Ya ce in ka gaba ka ga Allah ba kawai menene ilimin ka ne bai kai ba. Eh, ilimi na shaidan ba? Wallahi tallahi baka yi saka ga Allah a nan ba, dan sifil over. Kai ma da yake jahili ne dama a Unijos din, da kyar ka fita da pass, da kyar baka gane karatun. Shi yasa da ya fito da pass da kyar, shi yasa sai zo ce da ya tafi gane ya je cewa ana ganin Allah, saboda kwakwalwan a toshe take, baya ganewa, baya ganewa, baya ganewa. Irin mai gidansa ne dan sifil over na Kano. To wayannan wai su ne malamai, wai su ne malamai. Yawa, Allah ya sawake. To saboda haka wannan shi ake kira da suna mene? Mu'ujiza. Mutum 1500 malam suka yi me? Suka yi alola. Mutum 1500 suka yi alola. To wannan shi ake kiransa da suna mene? Da suna mu'ujiza. Amma akasin haka to ba a ce masa mu'ujiza. Duk abin da ya zama na wani zai iya yin sa, za a iya samu jikin wani, to ba a ce masa mu'ujiza. Wannan ba mu'ujiza ba ne. An gane wannan? Allah ya samu gane. Babi na 62. Wannan hadisin Imam al-Bukhari ya rawaito shi hadisi na 3579. Babi na 62 ce babu tasmiyati indal wudu'i. Babi da dai magana akan wato ainihin yin bismillah a yayin alola. Akhbarana Ishaq bin Ibrahim qala anba'ana Abdul Razzaq qala haddathana Ma'mar an Sabit wa Qatada an Anas qala talaba ba'du ashabin nabiy sallallahu alaihi wa sallam wudu'an. Yace wasu cikin sahabban Annabi Muhammad sun nemi a kawo musu ruwan alola. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah sabata gare sai ya ce musu hal ma'a ahadikum, hal ma'a ahadin minkum ma'un? Yace shin akwai ruwa da ya rage a hannun ɗayan ku? Fa wada'a yadahu, sai aka kawo ruwan. Fa wada'a yadahu fil ma'i, sai manzo Allah ya sanya hannunsa a cikin ruwan. Wa yaqulu, yana cewa tawadda'u bismillah, yana cewa ku yi alola da sunan Allah. Eh, ku yi alola da mene? Da sunan Allah. Kar ku yi alola da sunan shehu. Eh, ku yi alola da sunan Allah. Ku yi alola da sunan Allah. Shi yasa hadisin da Imam Ahmad ya rawaito ya ce wato ainihin la wudu'a liman lam yazkur ismallah, ba alola ga wanda bai ce bismillah ba. Ba sai ka ƙara ta ka ce bismillahir rahmanir rahim ban ka ce kawai bismillah yakfi, ya isa. To amma sunna ce muakkada, ba wai ta zo ne a babin lil wujub ba. Da kan ka manta baka yi alwala da bismillah ba, shikenan ta isar maka. An gane wannan kenan. Sai ya ce fara'aitul ma'a, saboda haka sai Anas ya ce sai na ga ruwa ya khruju min baini asabihi, manzo Allah ya sa hannunsa a cikin ruwa, sai ga ruwa na kulkula ta tsakanin yatsunsa, hatta tawadda'u min indi akhirihim, ya ce har sai da na farkon mu da na ƙarshen mu duk suka yi alwala da wannan ruwa. Faqala Sabitun, Sabit sai ya ce qultu li Anas, sai na ce wa Anas kam kuntum yawma, ya ce kam turahum, ku nawa ne a wannan lokacin? Shi kuma wannan adadin su a wannan abin da ya faru a wannan ranan bai kai adadin wayancan ba. Sai ya ce na hawan min 70 ne, ya ce mu kusan 70 ne a wannan ranan. Kaga abin ya faru a wajeje daban-daban. Wancan mutum 1500 suka yi, wannan fa mutum 70 suka yi. Dukkanin su riwayan sun inganta saboda manzo Allah yana tafiye-tafiye da yawa. Hadisin yana nan wato ainihin a cikin Bukhari da Muslim, sai dai bai zo da riwayan tawadda'u bismillah ba. A riwayan da ya zo a cikin Muslim babu kalman tawadda'u bismillah, kawai ya gwada cewa sun yi alwala amma bai ce musu tawadda'u bismillah ba. Wai kun san me yasa ake kawo wannan abun? Dan gudun mutun ya faɗi iya abin da ya sani. Wallahi sabon Annabi Muhammad iya abin da suka gani sai suke ba da labari, ba sa karawa kan gaba. To amma ƴan bid'a dillalai sharri jakadun kazafi, wai suna ganin ƙarya ne zai jawo a ga san manzon Allah. Yawa. Saboda haka dole ne mu koma manhajis salaf, huwa al-islamul musaffa. Manhajin magabata na ƙwarai, abin da kaga annabi ko ka samu ya aikata ko ka samu ya faɗa.